Tatsuniyar yaro wanda ba a yanke masa gashi, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Akwai wani yaro mai suna Bala. Bala ya kasance a cikin ɗan ƙaramin gari mai kyau da korayen bishiyu masu haske da haskakawa. Bala ya sha bamban da sauran yaran da ke cikin wannan ƙauye. Yana da gashi mai kyau, ga haske, ga ƙyalƙyali da gashinsa yake da shi. Gashinsa yana da kyau sosai, haka kuma gashin ya sha bamban da sauran gashishshika na yara 'yan uwansa abokanansa. Haka gashin yana ƙyalƙyali yadda ka san a sararin samaniya. Amma akwai wata doka guda ɗaya wanda a ƙauyen kowa ya riga ya san da ita. Gashin Bala ba a aske shi. Tsautsayi baya sawa a yi masa aski, domin idan aka yi masa aski komai yakan iya faruwa. Akan iya samun matsala, ko da babu ita takan iya faruwa sanadiyyar aske gashin Bala. Haka dai tafiya na tafiya, iyayen Bala a kowane lokaci sukan zaunar da shi, sukan ba shi labari sanadiyyar gashin kansa. Kowane dare haka suke zaunar da shi suke gaya masa wannan labari na gashin kansa. Suka dube shi suka ce, "Bala, a lokacin da aka haife ka, mun ga mutane daban-daban na garuruwa domin ziyartar sunanka. Akwai wata tsohuwa mai hikima da dabara da ta ziyarci sunanka wacce ta zo daga dutse. Ta kalle ka ta ce, wannan yaron yana da hikima da basira, sannan yana da wani sihiri a tattare da shi. Gashinsa yana da hikima da sihiri wanda shi zai kare sirrin kogi da daji, wanda shi ne zai kare wannan ƙauye." Bala ya girgiza kai, ya buɗe kunne yana sauraron labarin da iyayensa suke bashi a kowane dare. Bala yana matuƙar son gashinsa sosai da sosai. Sai dai kuma in ya zauna yana yin wani tunani a kowane lokaci kan cewar shin me yasa ba za a iya aske gashin kansa ba, domin yana ganin sauran abokanansa na ƙauye gashinsu 'yan gajejjeru ne, suna iya yin wasa yadda suka ga dama ba tare da gashin kansu ya dame su ko ya takura musu ba. A maimakon Bala, shi kuma za ka ga gashinsa ya yi tsayi, haka wasan baya yiwuwa a tattare da shi sanadiyyar gashinsa mai tsayi ne. Wannan abin sai yake damunsa, har yake wannan tunanin na cewar me zai hana ba za a aske gashin kansa ba. Wata rana ya je wajen mahaifiyarsa ya ce, "Mama, me zai hana ba za a aske gashin kaina ba?" Mahaifiyarsa ta kalle shi ta rungume shi, ta shafa gashin kansa a hankali, tana dariya, tana, "Ɗana kenan, amma ba mu sani ba ɗana. Sai dai kuma matar ta ce, in aka aske gashin kanka zai iya kawo matsala. To kaga ya kamata mu kiyaye da wannan matsalar, kuma mu bar gashin kanka ya girma." Wata rana a wata safiya, yayin da hasken rana ke haskakawa, tsuntsaye daban-daban suna rera waƙa, sai ga wani kuka mai ƙarfi ya tashi yana ratsa sassa-sassa na cikin ƙauyen. Kogi suka fara ƙafewa, mutane suka razana sosai, suna ta faman tsorata. Ɗaya daga cikin mutanen ƙauyen ya ratsa wani uban ihu. Mutane suka dinga runguma suna tafiya wannan bakin kogi. Zuwansu ke da wuya sai suka dinga ganin kogi yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. Kifayen da ke ciki suna ƙafewa suna mutuwa. Kowanne yana ƙaƙƙamewa saboda babu ruwa a cikin wannan kogi. Bishiyun da ke gefen wannan kogi suna bubbushewa suna kaɗewa. Kowa ya damu matuƙa domin wannan kogi yana mugun taimaka musu.
Don in babu wannan kogi, ba za su dinga samun ruwan da za su dinga sha ba, ruwa zai dinga yi musu wahala, sannan ba za su samu kifin da za su dinga kamawa suna ci ba. Haka zalika mutanen wannan ƙauye suka dinga shiga cikin damuwa sanadiyyar ƙafewar wannan kogi. Ɗaya daga cikin mutanen gari ya zagaya izuwa wajen mahaifiyar Bala, yake ce mata, ƙafewar wannan kogi bai da alaƙa da sanadiyyar gashin Bala kuwa? Amma ba mu sani ba, dole ne mu kare shi, ko da ma menene. Bayan shekaru sun shuɗe, kogi ya ƙarasa ƙafewa. Mutanen gari suka yi ta raɗe-raɗin cewar wannan bushewar kogi gaskiya yana da alaƙa da gashin Bala. Haka dai aka yi ta raɗe-raɗi a cikin wannan gari. Haka dai aka yi ta maganganu, wasu kuma sukan ce ƙila ma aski aka yi masa. Wata rana da yamma, Bala ya ji wasu mutane suna magana cewar idan muka yi masa aski, wataƙila kogin namu zai dawo. Ya ji da kunnensa suna faɗan haka. Bala ya ji tsoro saboda baya son a yi masa aski sanadiyyar son da yake wa gashin kansa, amma kuma baya so ƙauyensa ya shiga cikin matsala da wahala. Ya garzaya gida da gudu zuwa wajen mahaifansa, ya ce, "Mama, Baba, idan har aske gashin kaina zai taimaka wa wannan ƙauyen, to na yarda a aske gashin kaina domin a ceci wannan ƙauye." Mahaifiyarsa ta ɗaga kai ta kalle shi, ta rungume shi, tana mai shafa shi. Mahaifiyarsa ta ce, "Haba yarona Bala, me zai sa ka dinga damuwa?" Tana magana a cikin sanyin murya, hawaye na ɓullowa ta cikin fuskar idanuwanta. "Za mu samu wata hanya mai sauƙi, bari mu yi magana da mace mai hikima da take cikin duwatsu." Washegari da safe, mahaifiyar Ɗanjuma da mahaifinsa suka tashi suka tafi zuwa cikin daji domin neman tsohuwa mai hikima da basira wacce take zaune a dajin duwatsu. Suka dinga haye tsaunuka da duwatsu manya-manya. Haka dai suka dinga nausawa suna tafiya har sai da suka isa inda wannan tsohuwa take zaune a cikin wani dogon tsauni da ke ƙarƙashin wani ƙaton dutse. Matar tana da matuƙar hankali da basira, ga hikima a tattare da ita. Tana ganin Bala da iyayensa, ta yi murmushi, ta kalle su ta ce, "Na san za ku zo nan wajen, ya ƙauyenku yake?" To masu kallo na, ku ci gaba da yi min sharing kuma ku yi min subscribe gami da danna min alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora. Ku yi min sharing, ku danna liking a ƙasan wannan bidiyo nawa. Sannu da zuwa ƙaramin Bala, in ji ta, na kasance ina jiranka. Bala ya mamaki da ya ji tsohuwar ta kama sunansa, ya ce, "Kin san kogin?" Tsohuwa ta kalle shi ta gyaɗa kai. "Gashinka yana da alaƙa da wannan daji, da wannan kogi, don haka kogi yana matuƙar buƙatar ka da muhimmancinka a kusa da shi. Idan har an aske gashin kanka, sihiri zai ɓace." Bala ya zaro ido ya kalli tsohuwar ya ce, "To me zan yi?" Tsohuwa ta kalle shi, ta dafa kafaɗarsa, ta ce, "Ka jajirce, kuma kana shirye ka sadaukar da gashinka, kuma za ka kare koginka. Ka tuna kullum za a wanke gashin kanka a cikin ruwan kogi, hakan zai sa sihirin ya ƙarfi da nagarta." Haka Bala zuciyarsa ta cika da bege. Bala ya ce, "Idan har na wanke gashin kaina, lallai kogin ruwan zai dawo?" Tsohuwa mai hikima da basira ta kalle shi ta ce, "Eh Bala."
Amma kar ka yadda kowa ya aske shi, ta hanyar gashinka ne kaɗai za ka iya kare ƙauyenka. Cike da ƙarfin hali, Bala da iyayensa suka koma ƙauye. Washegari da safe, Bala suka nufi hanyar kogi, ya je ya durƙusa zuwa bakin wannan kogi, ya tsoma kansa yana wanke gashin kansa a cikin wannan kogi. Yana wankewa, yana wankewa a hankali. Katsam sai wani abu na sihiri ya faru. Ruwa ya fara fitowa da ƙyalli. Wani abu mai haske ya kewaye shi. Ruwa ya dawo cikin wannan kogi, ya yi yawa sosai fiye da yanda yake a baya. Kifaye suka taru sosai, su ma suka yi yawa a cikin wannan kogi. Haka bishiyun da ke gefen wannan kogi suka yi tsiro, suna ƙyalƙyali da haske da kyawawan ganyaye daban-daban masu kyau da bala'in kallo. Mutanen ƙauye suka dinga kallon mamaki, suna shewa da dariya da tafawa, ƙauyensu ya dawo yanda yake. An ceci kogi, gashin Bala ya dawo da ruwa. Bala ya dinga murmushi yana murna da farin ciki. Gashinsa ya ceto ƙauyensa. Gashin kansa ba gashi ba ne, kyauta ce daga ƙauyen, kuma ya yi farin ciki da murna da har zai iya ceto ƙauyensa. Tun daga wannan lokaci, mutanen ƙauyen da ba su taɓa tambayar muhimmancin Bala ba, sai gashi sun dawo suna tambayar muhimmancinsa da girmama shi, domin yana da sihirin da zai kare koginsu da kuma ƙauyensu. Duk sati Bala yakan je bakin kogi ya wanke gashin kansa, gashinsa sai ya ƙara tsayi da ƙyalli da kuma ƙwari da ƙarfi. Kogi bai ƙara ƙafewa ba. Mutanen gari haka suke taruwa suke zuwa bakin kogi domin kallon Bala yana wanke gashin kansa a bakin wannan kogi. Su ce Bala jarumi ne shi, domin yana kare ƙauyenmu da gashin kansa mai sihiri. Labarin Bala ya karaɗe dukkanin wannan ƙauye, babba da yaro, kowa da ke cikin wannan ƙauye bakinsa furucin shi Bala, domin Bala ya taimaka musu kuma ya kare ƙauyensu daga mummunan matsalar da ya shiga, ya dawo musu da ƙauyensu cikin farin ciki da annushuwa fiye da yanda yake a baya. Mutanen ƙauyen da yawa sun fuskanci cewar abu mai daraja shine abin da yake buƙatar kulawa da kuma darajawa. Bala ya taso mutum mai hikima da basira, mai kare ƙauyensu da kuma koginsu. Bayan wasu shekaru, Bala ya girma amma bai aske gashin kansa ba, domin ya san gashin kansa kyauta ne. Kogi yana nan yana ta gudana. Mutanen gari suna ta murna da farin ciki a cikin wannan gari, kuma suna godiya ga Bala. Kaga yin taimako yakan iya kawo babban nasara a tattare da kai. A nan na kawo ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, to ku danna mun subscribe gami da sharing da alamar ƙararrawar sanarwa. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon nawa. Ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare a cikin ingantacciyar tashar taku mai suna Tatsuniyar Hausa.